Ba shakka ban gamsu ba, bai je hannunsu ba. Wannan tan 70,000 ko 100 da tan kayayyakin abinci, wallahi bai zo ba hannunsu. Har ma an ce akwai motocin mai shinkafa na kastam, mota kimanin 150 motoci, tireloli wanda aka kama a hannun masu karya doka. Ba shakka shi ma an ce na talakawa ne, amma wallahi tallahi ba su samu ba. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa bai su zo hannun yan grassroots ba, wanda ni na san nake wakilta fiye da miliyan, bai zo hannunsu ba, ba ba su ba. Suna cikin yunwa, ana kira nan ce ciki da yunwa a yi addu'a Allah ya taba zuciyan waɗanda aka ɗaurawa amana a kai, musamman ma ita Sadiya minista, Allah ya taɓo zuciyanta ta zo ta baiwa waɗanda suka cancanta. Ma'ana ni dai ba wai ina so a sa ni a kwamiti ba, don irin wannan abun amana yana da nauyi ma mutum ya ɗauka, don ka ɗauki amana wasu za su ci amana a ƙarƙashinka. Ni abin da nake buƙata, ihun da duk nake yi, a ajiye ni in ce a ce in ba da shawarwari, in ba da shawarwari, don mu muka san lungu da sako. Ita Hajiya Sadiya ba ta cikin campaign team ɗinmu. Campaign team na shugaban kasa, ina da leta a nan guda biyu. Akwai campaign team na shugaban kasa, ina cikin tawagan, ina da leta na matan shugaban kasa, ma'ana women and youth, ina ciki. Duk inda na zaba nan zan tafi. Tare muka yi campaign, muka sayar da rayukanmu a cikin arsasai, musamman a Imo. Wallahi tallahi arsashi sun fi 100 a gabana. Da ƙyar aka samu cikin mota da ni da national woman leader da sauransu, muka fidda ranmu don sun yi abin da bai kamata ba a can. Ba shakka cikin wannan one bullet ya duk gaba ɗaya da talakawan da 'yan uwana da 'ya'yana da iyayena duk sun rasa ni a cikin wannan matakan tsaro, a cikin wannan matakan wahala. Muka yi Muhammadu, Janar Muhammadu Buhari, muka tallanta shi, muka kawo shi. Yau abinci ya nuna wasu ne za su ci. Ba daidai ba ne ba. Shawarwari ne ba shugaban kasa. In ba haka ba, shugaban kasa na kowa da kowa ne, kuma shi mai adalci ne, kuma zai iya yi mana adalci. Shi ya ɗauka ana yin komai daidai. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba yi daidai. Ka ji na rantse, wallahi ba a yi. Duk talaka wanda ya lallai grassroots ne mai katin zaɓe, wanda suka zabi baba, mata da matasa, lallai wannan su ba samu wannan tallafi ba. Ba zan ɓoye ba, a ajiye siyasa an kefe a faɗi gaskiya. Amma waɗanda ake dandankawa abin ne amanan su ne gaskiya miyagun mutane ne ake dankawa, kuma gaskiya masu cin amana ne. Wannan zan fita fada. Sai dai kawai talakawa addu'a nake buƙata, tunda ina yaki da cewa a ba su abin nan da ya kamata. 20,000 20,000 bai shigo hannunsu ba, shi ma babu. Abin ne kaman wasa da hankali, kaman ban san yadda zan yi putting nashi ba, zalunci. An yi flagging off misali a nan FCT a Kwali, sai aka nemi tsirarun mutane, zan ce ko kuma an zaba mutanen da aka yi program da su, mutum 20 ko 15 aka ba su, Facebook ta ɗauka, shikenan. Sai aka ja buhun kuɗin nan sai aka sa a mota. To yanzu daga Kwali ɗin ina samun korafi, chairman na local government ma bai bacci na Kwali. An taru an ce ga sauran nan chairman zai raba, amma kuma yana cikin motocin da suka wuce da shi. Mu ba za mu ɓoye ba, za mu fada. Kuɗin nan dai ba a bar ma 'yan Kwali ba, mutum da suka yi program 20 ɗin nan su aka yi. Ya za mu yi mu yi shiru tun da gwamnatin da mu muka yi ƙoƙari aka muka yi zaɓe, muka je muka gaya wa talakawa, muka tallanta wannan gwamnati mai adalci da adali aka zaɓe shi, sai kuma mu bari a yi ƙarya, a zauna kan ƙarya kullum? Ba zai yiwu ba. Haka ya faru a Kwali. Sai aka tattara kuma daga Kwali sai aka wuce Imo. Sadiya minista ta je Imo ta baiwa wasu tsirarun mutane, aka ɗauki hoto aka watsa. Ina aka kai sauran? Abin da nake so masu saurare su sani cewa ƙididdiga ta nuna ba inda ya kai Sokoto shine number one a wurin talakawa da wanda ba su da shi. Number two shine garin Sadiya, jihar Sadiya minista, shine Zamfara. Su ne suka fi number two a wurin talauci. A Zurmi local government ɗinta, garin da Sadiya ta fito, kauyenta, ina da kungiyan na Janar Muhammadu Buhari ta tafi. Akwai 'yan grassroots ɗina masu katin zaɓen baba da kuma members ɗina a Zurmi sun fito sun tura mun kukansu da bidiyo cewa ba su samu abinci ba, ba mata yi magana a ba da abinci, kuma za a ba da abinci. Sun kira suna na karara cewa sun fi yadda a ba da turuni a kai Zurmi, garin minista kenan. Saboda haka sadaka bai ma isa gida ba. Ga nan wanda ake ba bukatan ba su samu ba, wanda ake buƙata ba su. Duk Najeriya nake magana, ko ina akwai grassroots.
Akwai a Osun, akwai a Lagos, akwai a Ondo, akwai ko ina akwai masoyan Baba har zuwa Delta.